Rundunar miyagun 'yan bindiga sun sake kai wani mummunar farmaki babban birnin tarayyar ƙasar wato Abuja, da dai so kwamushe mutane da dama. Za ku ji irin yadda 'yan bindigan dai suka tare bayan Allah a lokacin da suke dawowa daga wajen aiki, inda suka yi awon gaba da su. Miyagun 'yan bindigan sun sace mutane 15 ciki har da ma'aikacin wata babbar hukuma da ke babban birnin tarayyar ƙasar wato Abuja. Haka zalika masu sauraro, za ku ƙara jin irin yadda 'yan bindiga suka sake sheƙe dubbannin mutane a can jihar ta Filato, inda har yanzu dai ana ci gaba da fargaba akan tarin mutanen da suka mutu sakamakon ƙazamin farmakin da maharan 'yan bindigan suka kai a jihar ta Filato. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin rahoton irin aika-aikan da 'yan bindigan suka aikata wa babban birnin tarayyar ƙasar Abuja da kuma jihar ta Filato har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin daga babban birnin tarayyar ƙasar Abuja. 'Yan bindiga sun yi awon gaba da mutum 15 a rukunin gidaje 1,000 da ke a ƙauyen Fegi a daren ranar Lahadi cikin ƙaramar hukumar Kuje ta babban birnin tarayyar ƙasar wato Abuja. 'Yan bindigan sun kai mummunan harin ne da misalin ƙarfe 11:30 na dare, inda suka yi ta harba bindigu a saman iska, sannan suka kwamushe mutane da dama da ke dawowa daga cikin birni a lokacin, kamar yadda gidan jaridar Independent suka tabbatar. Shugaban ƙungiyar mazauna Fegi, wadda ya kira da suna Tayo Aderigbe, ya bayyana cewa daga cikin mutanen da aka sace akwai wani ma'aikacin FCTA, Department of Development Control. Ya bayyana cewa an sace mutum 15 ɗin ne akan titin hanyar Fegi mai tsawon kilomita 14 wanda ba a kammala ba. A kalaman nasu ya ce, an bindiga sun sace mutum 15 akan titin Fegi wanda ba a kammala ba mai tsawon kilomita 14. Daga cikin mutanen da aka sace akwai wani Shuaibu Misa, ma'aikacin hukumar FCTA. Mun kuma lura da cewa mijin matar da ke siyar da gwanjo a bakin ƙofar shigowa rukunin gidajen na daga cikin waɗanda aka sace lokacin da suke dawowa daga wajen aiki. Har zuwa yanzu masu garkuwa da mutanen ba su tuntuɓi iyalan mutanen da suka sace ba, amma muna ci gaba da ƙoƙarin gano sauran mutanen da aka sace mu tabbatar da cewa shin ya 15 ɗin ne ko kuma. Haka zalika shi ma dai daraktan wato FCT Department of Development Control, Muktar Galadima, ya tabbatar da cewa wani daga cikin ma'aikatansa na daga cikin waɗanda lamarin ya ritsa da su, kamar yadda gidan jaridar Vanguard suka rawaito. Eh, da gaske ne an sace ɗaya daga cikin direbobinmu mai suna Sha'ibu Misa, sannan har yanzu ba a sake shi ba. Sai dai har yanzu lokacin kammala haɗa wannan rahoton ba a samu jin ta bakin Joseph Ade ba, kakakin rundunar 'yan sandan babban birnin tarayyar ƙasar wato Abuja. Wannan dai shine aika-aikan da 'yan bindigan suka aikata wa al'umma a can babban birnin jihar ƙasar ta Abuja. Don kuma muka dawo nan Jos, jihar Plateau, wasu tsagerun 'yan bindiga sun kai mummunan hari ƙauyen Kubar da ke yankin ƙaramar hukumar Mangu a jihar Plateau da ke arewa ta tsakiya a ƙasar ta Najeriya. Gidan jaridar Daily Trust ta rawaito cewa ana fargaban mutanen ƙauyen da yawa, wanda ya ƙunshi mata da ƙananan yara, sun rasa rayukansu sakamakon wannan mummunar farmakin da 'yan bindigan suka kawo. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan ta'adda sun kai farmakin ƙauyen ne a daidai lokacin da mutane ke bacci da daddare. Sai dai kuma gwamnan jihar Plateau wato Lalong ya fusata. Gwamnan jihar Plateau Simon Lalong ya tabbatar da faruwar wannan mummunar aika-aika, inda ya ayyana sabon harin da 'yan bindiga suka kai da babban abin takaici da nadama. Gwamnan Lalong, mamban jam'iyyar APC mai mulki, ya umarci hukumomin tsaro su farauci maharan kuma su tabbata sun damƙe su baki ɗaya. A wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai na ofishin gwamna wato Dr. Makut Simon ya fitar, Lalong ya ɗauki matakin agazawa mutanen da harin ya shafa. Gwamnan ya umarci hukumar ba da agajin gaggawa ta NEMA da hukumar samar da zaman lafiya su ziyarci yankin da harin ya shafa, su tattara bayanan taimakon da talakawan yankin ke buƙata. A cewarsa, ta hanyar binciken abin da ya faru da asarar da jama'a suka yi ne kaɗai gwamnati za ta samu damar rage wa mutane raɗaɗin kuncin rayuwar da suka shiga. Har yanzu jami'an hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Plateau wato DSP Alabu Alfred bai ce komai ba kan adadin yawan mutanen da aka kashe.
Tabbas dai har yanzu dai 'yan bindiga suna ci gaba ne da cin karnukan su babu babbaka, musamman ma dai a jihar Plateau. Jihar ta Plateau tana ɗaya daga cikin jihohin Arewa da 'yan bindiga suka jima suna addabar al'ummar yankin. Kazalika dai babban birnin tarayyar ƙasar Abuja, ɓangarorin babban birnin tarayyar ƙasar na ɗaya daga cikin ɓangarorin da 'yan bindiga suke addaba a ƙasar ta Najeriya. Haka za a iya kuma idan aka ƙara sake dawowa nan babban birnin jihar Kano Dabo, amma dai 'yan bindigan sun tafka wani aika-aika. Jami'an 'yan sanda sun cafke wasu 'yan bindiga uku bisa zargin yunƙurin sace mahaifi da ɗansa a ƙauyen Yarimawa da ke ƙaramar hukumar Tofa a jihar Kano. Gidan jaridar Daily Trust ta tattaro cewa lamarin ya faru ne bayan 'yan bindiga sun kusa kai gidan wani bawan Allah wadda ya kira da suna Nasiru Yahaya, suke ƙoƙarin garkuwa da shi da ɗansa Gaddafi Nasiru. Yayin haka ne Gaddafi ya musu tirjiya, wanda hakan ya haddasa faɗa a tsakaninsu. A ƙoƙarin harbe ɗan, maharan suka bindige ɗaya daga cikinsu bisa kuskure, nan take ya faɗi matacce. Da yake nuna waɗanda ake zargin, kwamishinan rundunar 'yan sandan reshen jihar Kano, wato CP Muhammad Usainu Gumel, ya ce mun samu labarin 'yan bindiga sun shiga gidan Nasiru Yahaya a ƙauyen Yarimawa da ke ƙaramar hukumar Tofa a Kano, suka yi ƙoƙarin sace shi da ɗansa Gaddafi Nasiru. Ana haka ne ɗan ya yi musu tirjiya da suka yi nufin harbe shi, sai kawai suka bindige abokin aikinsu mai suna Umar Abdullah ɗan Baba, nan take dai ya sheƙa zuwa barzahu. Ganin haka magidancin ya tsere. Sun harbi mutum biyu a ƙafa yayin da suka kawo ɗauki. An kai waɗanda suka jikata asibiti domin kulawa da lafiyarsu. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya ƙara da cewa yayin bincike dakaru suka kama waɗannan mutanen Idris Abdullahi 26 da kuma Janguza da ke Janguza a Tofa Local Government, da kuma Tukur Yusuf mai shekaru 40 daga ƙauyen Langel a yankin Tofa, da kuma Ilyasu Aminu ɗan ƙauyen Gargai da ke ƙaramar hukumar Bebeji. Da suke bayanin amsa laifinsu, 'yan bindigan sun ce wani ɗan garin ne ya kira su ya nemi su je gidansu su sace magidancin da ɗansa. Ɗaya daga cikinsu ya ce mun je gidan kamar yadda aka umarce mu, amma ɗan ya ƙi yarda mu tafi da su. Mun so mu harbe shi, amma sai muka harbi ɗan uwanmu. Ban taɓa shiga irin wannan aikin ba, wannan ne na farko kuma na yi nadama. A cewar ɗaya daga cikin maharan da abin ya ritsa suka kai wannan mummunar farmakin, Allah ya ba al'ummar 'yan sandan jihar Kano nasara suka damƙe shi tare da ceton rayukan mutanen da suka zo kwamushewa daga hannun nasu. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin. Masu sauraro, za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin wanda jadda 'yan bindiga suka yi awon gaba da mutane akalla sama da mutum 15 a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja. Haka zalika kun dai jadda 'yan bindiga suka kashe mutanen da har yanzu ba tantance iya adadin nasu ba a jihar ta Plateau. Haka zalika a nan kuma jihar Kano, kun dai jadda rundunar jami'an tsaron suka samu nasarar cafke wasu 'yan bindiga mutum uku yayin da suke gudanar da mummunar aika-aikan nasu. Masu sauraro, kar ku manta da yin sharing tare da danna mana subscribe, sannan muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan wannan mummunar aika-aikan da 'yan bindiga suke a ƙarƙashin wannan rahoto.